بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai akan baiwarsa da ni'imarsa da dukkan alfarma da ya mana. Muna roƙonsa ƙari, muna roƙonsa kuma tsari, muna roƙonsa ya yi mana dukkan abin da ke damuwa a gare mu kuma ya yawaita mana alkhairansa. A gurguje, abin da khutba za ta yi nazari a kansa a yau shine samun ‘yancin kai na Najeriya wanda aka yi bikinsa wasu ‘yan kwanaki da suka wuce baya. Murnar samun ‘yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka, wanda ya zama al'ada ce duk shekara hukumar ƙasa tana tuna wannan rana da yin bukunkuna iri-iri da kuma yin jawabai daban-daban wanda ke nuna murnar cewa an fita daga tarkon Turawan mulkin mallaka. Wannan abu ne mai kyau, domin duk lokacin da mutum ya samu ‘yanci ya kamata a ce ya yi godiya ga Allah kuma ya yi murna halin da ya samu kansa a ciki cewa ya fita. To sai dai kaman yadda mukan yi duk shekara, mukan amfani da irin wannan lokaci kuma domin tunatar da mu gabaki ɗaya a matsayin 'yan Najeriya da kuma shugabanni cewa bayan murna da muke kuma mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa eh, mun samu 'yancin kan namu. Kada ya zama cewa mun fita daga hannun Turawa kuma mun faɗa hannun wasu Turawan. Ya zama cewa ƙangin bautan da yana nan. Daga lokacin da mutum ya zama cewa yana ƙarƙashin ƙangin talauci da yunwa da rashin tsaro, to babu magana wani ‘yanci da mutum ya samu. Mutum yana a matsayin ɗan ƙasa amma bai isa a ce ya kama hanya daga nan ya je wuri kaza cikin kwanciyar hankali ba. Yana magidanci, baya da tabbacin cewa yana da abincin yamma, balle a ce ƙila na wata guda ko kuma na shekara. Idan iyalin suka yi rashin lafiya, yana cikin ɗarɗar, ko dai ya bar yaron nan wurin har ƙila in warkewa zai warke, in kuma mutuwa zai ya mutu. Akwai waɗanda yake sun kai irin wannan halin. To kaga babu yadda za a yi mutum ya ce yana cikin ‘yanci na kansa a irin wannan ƙasa wacce yake mai albarka, alhali yana cikin irin wannan mummunan ƙangin na talauci da rashin tsaro da kuma hali na zulumi. Shi yasa yana da kyau kullum ya zama cewa mun tunatar da kanmu a yayin da muke nuna murnar cewa mun samu ‘yanci, Turawa sun tafi, to mu kuma tuna cewa har yanzu dai Turawan nan suna nan, galibi su suke tsara mana harka na tattalin arziki, kuma manhajar su ne muke bi, tsare-tsaren su ne muke bi, kuma ya zama cewa galibi kuma waɗannan tsare-tsaren ba su yi ma 'yan ƙasa daɗi kuma ba su zuwa da alkhairi ga mutanen ƙasa. Saboda duk waɗannan tsare-tsaren za ka ga cewa amfanin su ne su Turawan. Kuma za ka iska cewa shi ne shugabanni suke bi. Sannan idan ka dawo gida ɗin kan su kansu waɗanda ke jagorancin al'amuran, matsaloli da yawa sun dabaibaye ƙasa ta yadda yake babu yadda yake ɗan ƙasa zai ji daɗi ya san cewa wai ya samu ‘yanci. Babban daga cikin matsala ɗin shine abin da ake ta maimaitawa kullum ake cewa corruption, wanda yake domin yaƙarsa har ƙasa ta kafa hukuma ta musamman da ma'aikata masu yawan gaske domin yaƙar cin hanci da rashawa. Amma kai ka ce ba a komai, kai ka ce ba abin da hukumar nan take yi, duk da yake tana yi ɗin, amma kuma abin yana nema ma a ce ya fi ƙarfinta. Kuma wannan shine dabaibayi, shine wani rashin ‘yanci ɗin da ya same mu da mulkin mallaka ɗin, wannan corruption ɗin shi kansa mulkin mallaka ne. Ta yadda yake abin da ya kamata a ce ɗan ƙasa ya rayu da shi babu, ƙila wani mai matsayi kaza ya kwashe, wancan ya kwashe, wancan ya kwashe, asibiti da matsala, makarantu, ilimi ya shiga halin wani yasu, harkar tsaro ta shiga wani hali, harkar abinci ya shiga wani hali, to ina za ka ce ko kana da ‘yanci a matsayin ka na ɗan Najeriya? Shi yasa wannan tambihi ne gare mu gabaki ɗaya, musamman kuma shugabanni waɗanda yake za su iya harrakawa su canza, ya zama cewa an canza, mu san cewa muna jin cewa mu ma ‘yan ƙasa ne masu ‘yanci, saboda muna iya walwala, muna da abinci, muna da tsaro, muna da asibitota, muna da makarantu, muna da kaza, muna da kaza, waɗanda yake kowane ɗan Najeriya zai ji cewa eh, zai yi alfaharin cewa shi Najeriya ƙasar shi ce ƙasa mai ‘'yanci, kamar yadda wasu ‘'yan ƙasan wanda yake ba su kai mu ba ta hanyar albarkatu da suke da shi, amma kuma sun fi mu walwala da jin daɗi da kuma samun tsare-tsare waɗanda yake na tallafi daga hukuma. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ‘'yanci na haƙiƙa. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana dukkan abin da ke damu mu a wannan ƙasa, abin da ke damu mu a matsayin mu na musulmi, abin da ke damu mu a matsayin mu na ɗaiɗaiku. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.